Shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya ce ba neman kuɗi ya kai shi karagar mulkin ƙasar nan ba. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta amince da fara biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta daga watan Yulin bana. An baza jami'an hukumar EFCC domin farautar masu sayan ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yau Asabar. Da ƙetare, wani hari da Isra'ila ta kai birnin Beirut ya halaka wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, inda aka tashi da ruwan sama nan birnin Kano wannan rana ta Asabar 18 ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 ban hijira, tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 21 kenan ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Bara mu soma labaran daga fadar shugaban Najeriya, inda Bola Tinubu tabbatar wa jama'ar ƙasar nan cewa bai zama shugaban Najeriya don tara kuɗi ko samu wata riba ta ƙashin kansa ba. Maimakon haka, ya da cewa gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen kawo muhimmin sauyi a harkar ci gaban ƙasa da samar da abinci da makamashi da tsaro da ilimi da kuma tsarin tattalin arziki mai ɗorewa. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wata ganawa da tsoffin shugabannin majalisar dokoki ta ƙasa bisa jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata Ken Nnamani, fadar mulkinsa ta Aso Rock da ke Abuja. Shugaba Tinubu ya ce bai zama shugaban Najeriya domin cin wata riba ta ƙashin kai ba, face don bauta wa Najeriya. Nan kuma, kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa ga ma'aikatan Najeriya ya amince da cewar sabon albashi mafi kankanta zai fara aiki ne tun daga ranar 29 ga watan Yulin bana. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka fitar bayan kammala taron kwamitin jiya a Abuja. Kwamitin, wanda ke ƙarshen shugaban ma'aikata ta ƙasa, uwar gida Didi Walson Jack, ya ce gwamnatin tarayya ta yi la'akari da yan arzikin ƙasa da ake ciki kafin yanke wannan hukunci. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i a fara kada ƙuri'a a rumfunan zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yau, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta shawarci masu yin zaɓe da su koma gidajensu da zarar sun kammala dangwala ƙuri'a. Mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa Frank Mba shine wannan jan hankali da cikin wani shiri na siyasa a yau na gidan talabijin na Channels da aka gabatar a daren jiya. Ya kuma ce mutanen da aka tantance domin kai kawo a wuraren ne kaɗai za a ba su damar yin zirga-zirga. To, hakan na zuwa ne yayin da hukumar yaƙi da masu yi wa talarikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta baza jami'an ta faɗin ƙananan hukumomin jihar Edo a wani mataki na daƙile ɗabi'ar nan ta siyan ƙuri'a daga wajen masu yin zaɓe. A wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na hukumar, Dele Oyewale, ya fitar, ya ce shugaban hukumar ta EFCC Ola Olukoyede ya himmatu wajen ganin hukumar ta inganta yanayin da ake gudanar da zaɓe a Najeriya. Ya alƙawarin kare 'yancin masu zaɓe domin zaɓar abin da suke muradi. Olukoyede ya alƙawar gargaɗin cewa siyan ƙuri'a babban laifi ne, kuma hukumar ba za ta lamunci wannan halayya ba kowane zaɓe. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibrin, ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda amincewa ɗaga likafar kwalejin ilimin gwamnatin tarayya FCE da ke nan Kano da kuma ta Zaria zuwa matsayin jami'o'in ilimi na gwamnatin tarayya. Idan za a tuna, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince ɗaga likafar kwalejin zuwa matakin jami'o'i domin inganta tsarin ilimi a Najeriya don ya daidai da muradan da gwamnati ta saka a gaba. Wata sanarwa da mashawarci na musamman ga mataimakin shugaban dattawa kan harkokin yaɗa labarai da kan jama'a Ismail Mudashir ya fitar a jiya ta ce ɗaga likafar tasu da aka yi ba wai za ta tsaya ga iya ƙara samar da hanyar shiga jami'an ilimi a Najeriya ba, har ma da inganta yanayin ƙwarewar koyarwa a ƙasar nan da kuma inganta ƙwazon malamai. Ta nan kuma, mutane da kuma 'yan kasuwa da ke yankin Kings Garden da na riga a unguwar Gwagwarwa ta ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano sun shafe kusan shekara 3 ba tare da ganin hasken lantarki ba tun baya transformer su ta lalace sakamakon lodin da aka yi mata. Rashin hasken wutar lantarki a yankin ya gurgunta harkokin kasuwanci, yayin da mutanen yankunan da 'yan kasuwa ke kashe kuɗin su wajen sayan man fetur domin yin amfani da shi a injinan ba da hasken wutar lantarki. A Rahotonmu na musamman a wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya yi duba akan koken mutanen, ga kuma ci gaban rahoton nasa.
A ziyarar baya-bayan nan da muka kai a yankin, wani mazaunin Kims Garden, Adeyemi Deleyola, ya bayyana yadda kasuwancinsa na sayar da kayayyakin sanyi ya ruguje sama da shekaru 2 sakamakon rashin hasken wutar lantarki a yankin. Tun daga lokacin iyalan Deleyola sun dogara ne akan shagon matarsa da ke sayar da kayan masarufi, kuma ba a iya samun riban naira 15,000 a kullum da yake samu daga kayayyakin sanyi da yake siyarwa.
Babban firinji na na cold room baya aiki sakamakon babu hasken wutar lantarki, gani kuma dattijo. Sai dai yanzu ya zama tilas na sake sabon tunani. A baya a rana na kan yi cinikin naira 15,000, amma yanzu ba a cewa komai, kawai muna rayuwa ne cikin ikon Allah.
Just by the grace of God that we are surviving.
Umar Sani Bala yana sana'ar walda a Gwagwarwa, ya shaida mana yadda abin da yake samu ya ragu matuƙa saboda yanzu ya dogara ne akan diesel.
Idan zan yi aikin da zan samu naira 2,000, zan iya ƙona diesel na naira 1,200 da naira 50, wanda per litre kenan. To me gari yawa an mai da mu baya ga baki ɗaya, ba wata harka. Inda can za ka yi aiki ka samu 10,000, to a yanzu sai dai ka samu 800. Komi ya yi dry sakamakon rashin wuta.
A ziyarar da muka kai shagon Abdul Suleiman da yake gyaran firinji, ya nuna matuƙar damuwa kan wannan matsala. Ga gyara a gabansa amma babu lantarki. Yana amfani da injin janareta don yin gyara, amma hauhawar farashin man fetur a baya-bayan nan ya zama babban ƙalubale a gare shi. Ya ce yanzu ba zai iya sayan litar mai akan naira 1,100 ba.
Kana iya ganewa idanunka, ina da akalla cibiyoyi 18 sama da shekaru 2, sai dai yanzu sana'ar ba ta garawa. Lokacin da ake samun wadataccen hasken wutar lantarki, na ciniki daga naira 15,000 zuwa naira 30,000, amma yanzu da su ɗin goshi nake cinikin naira 5,000.
Wallahi tallahi da ƙyar zaka samu 5,000.
Mazauna yankin sun koka akan irin wahalhalun da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki.
Lokacin zafi bacci baya samuwa, kuma ga yara an kuka. Ce unguwa kawa wannan tsakiyar birni a ce a shekar 3 babu wuta, domin dole fa hamman gaje da zuwa.
A shekarar 2022, transformer ɗaya tilo da take ba da wuta a yankin ta lalace saboda yawan lodi. Bayan korafe-korafe da suka kai kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano KEDCO, ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Hakan ta sa suka shigar da kokensu ga hukumar da ke kula da kamfanonin rarraba wutar lantarki NERC a ranar 24 ga watan Yulin shekara ta 2023. NERC ta umarci KEDCO da ta gyara ko kuma ta musanya na'urar a cikin makonni 8 daga ranar 15 ga watan Agustan shekara ta 2023 zuwa ranar 10 ga watan Oktobar shekarar ta 2023. Duk da wannan umarnin, KEDCO ta gaza dawo da wutar lantarki a yankin. Gazawar kamfanin KEDCO ya keta haƙƙin masu amfani da wutar lantarki, wanda dokar NERC da ta wajabta gyarawa ko kuma ya gurbin lalatattun kayayyakin lantarki cikin sa'o'i 48 idan har an shigar da ƙorafin a hukumance. Sai dai shugaban al'ummar yankin Gwagwarwa, Isa Ali Gwagwarwa, ya ce har yanzu ba su fitar da rai ba, yana mai kira ga masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki a kan lamarin.
Mun bi hanyoyi daban-daban, hanya ta 'yan siyasa da kuma sun hukuma ta wutan NEPA, sun ta mana alƙawarruka daban-daban, amma har yanzu abin ya ci tira. An taɓa kawo wata, amma ana sa ta kasancewar ka capacity ba ɗaya ba ne, nan da nan ta fashe. Gwamnati ta duba mu, idan ita ce take da damar da ta ba mu transformer, muna buƙata.
Da aka tuntuɓi mai magana da yawun KEDCO, Sani Balasani, ya zargi al'ummar yankin da kiran wani mai gyara kafin su sanar da kamfanin na KEDCO. Sani ya ƙara da cewa kamfanin ya ba su sabuwar transformer a watan Janairun shekara ta 2024, ma ta sake fashewa bayan kwanaki 30 da sanyawa. Daga nan sai ya alkawarin cewa za a samar musu da sabuwar transformer a ƙarshen wannan watan.
Halin da ake ciki da transformer tana gurin gyara, kuma muna samun insha Allah nan da ƙarshen watan nan za a dawo musu da ita. Muna kira da kwastomomin mu, ko transformer ta samu matsala, da Allah su dinga gaya mana, akwai gyaran da za mu yi shi nan take a wurin, amma mutane su ɗauki transformer su ci su kai ta inda ba mu san da aka kai ta ba, kaga ba daidai ba ne.
A.
Watan Oktobar shekara ta 2013, gwamnatin tarayya ta sanya kamfanoni masu zaman kansu guda 14 masu rarraba wutar lantarki, discos, domin samar da ayyuka masu inganci tare da biyan bukatun masu amfani da wutar lantarki. Sai dai abin takaici shine har yanzu sun gaza biyan bukatun 'yan Najeriya, duk da cewa ana fuskantar ƙalubale daga bangarori daban-daban. Yayin da mazauna Kings Garden suka shafa kusan shekaru 3 suna haƙuri, suna fatan kamfanin KEDCO da sauran masu ruwa da tsaki su kawo musu agaji cikin gaggawa.
Gaishe da Kamalu cikin fasar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. Labaran barka da asuba da ake sha kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM, ko da fatan za mana aikin gafara.
Albishirin ki, Indo.
Goro.
Kwalejin koyon kimiyyar aikin jinya ta Aminu Dabo, wato Aminu Dabo College of Nursing Sciences, sun fara sayar da fom. Na ce bari in faɗa miki ki shiga sahun farko.
Aiko na ji daɗin wannan albishir. Fara shaida mun kwasa-kwasan da suke yi da kuma makin da suke buƙata.
Akwai ND Nursing, inda ake buƙatar kowane ɗalibi ko ɗaliba ya zamo yana da credit 5 da ya hada da English, Mathematics, Biology, Physics da Chemistry, da kuma maki 140 a jarabawar JAMB. Sai Basic Midwifery, inda ake buƙatar credit 5, wato English, Mathematics, Physics, Chemistry da Biology.
Ta yaya zan cike fom don samun damar shiga makarantar?
Ta adireshin makarantar na yanar gizo, wato www.adcons.edu.ng. Ki shiga online application, ta nan za ki biya kuɗin form naira 12,500 kacal, ki cike form ki tura.
Aiko zan hanzarta shiga jerin ɗaliban koyon kimiyyar aikin jinya a kwalejin Aminu Dabo.
Yan ƙarin bayani za a iya kiran 07042800003 ko 07042800004.
Madalla, barka da daga sashen talla. Za mu tsallaka ƙetare, inda Isra'ila ta ce ta kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah a wani hari da jami'an ƙasar suka kai Lebanon, wanda halaka mutane 14 ta da jikata wasu da dama a wani sansanin ƙungiyar da ke birnin Beirut. Ibrahim Aqil, wanda Amurka ke neman ruwa a jallo bayan zargin hannunsa wani harin bam da aka kai ofishin jakadancin Amurka da ke Beirut a shekara 1983, shine ke jagorantar rundunar Hezbollah ta Radwan da ke samun goyon bayan ƙasar Iran. Tumara mu je ga fagen kasuwanci, inda darajar naira ta dan samu ta goma kenan a kasuwannin canji na bayan fage, bayan da aka canzar da ita kan naira 1640 akan kowace dala ɗaya, saɓanin naira 1640 da aka canzar da ita ranar Alhamis ɗin da ta wuce. Kazalika, ko da farashi na hukuma, darajar naira ta ɗan ƙara samun ci gaba bayan da aka canzar da ita kan naira 1541 da kobo 52. To bara mu je ga kuma fage na kasuwanci, inda mai horas da Manchester City Pep Guardiola ya ce 'yan wasa ne kadai za su iya jagorantar duk wasu sauye-sauye da ake buƙata game da yawan wasannin da ake bugawa a kowace kaka. Dan wasan tsakiya na City da Spaniya Rodri, mai shekara 28, ya faɗa ran Talata cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa na dab da shiga yajin aiki da nuna adawa da yawan wasannin da ake bugawa a ɓangaren ƙwallon ƙafa. To sai kuma fage na tarihi kenan, inda rana mai kamar ta shekara 2010 babban bankin Najeriya ya hana wasu kamfanin jiragen sama guda biyu karɓar ƙarin lamuni sakamakon tulin bashin da ake bin su. Daga ƙarshe a irin wannan rana amma ta shekarar 2013, mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab suka mamaye katafaren kantin nan na Westage Mall tare da halaka masu sayayya 63 yayin wani hari da suka kai a wannan wuri. Masu haro, gabaki ɗaya labaran kenan, su kafin da sallama ga bitar kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce ba neman kuɗi ya kai shi karagar mulkin Najeriya ba. Gwamnatin tarayya ta amince da fara biyan sabon albashi mafi kankanta daga watan Yulin da ya gabata. An baza jami'an hukumar EFCC domin farautar masu yan ƙuri'a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yau Asabar. Daga ƙetare, wani hari da Isra'ila ta kai birnin Beirut na Lebanon ya halaka wani babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah. Karin maganar ma yana cewa da abun ne an raba niƙa da akuya. Da abun ya raba niƙa da akuya. A madadin kowa da kowa, Sandra Kaurci ta tace labaran, Kamal Din ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumina Bakar Tsanyawa. Barka da safiya.